Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Wanda a gida Najeriya za ku ji wato babba daga cikin jigajigan wato manya-manyan wato jam'iyyun adawa wato na wato ƙasar ta Najeriya. Wanda a cikin manya-manyan jigajigan wato jam'iyyar adawa, musamman ta NNPP, wanda a yanzu haka ya babban martani, wato Buba Galadima, a yanzu haka ya martani game da 'yan ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka wannan martani ya jawo cece-kuce, musamman yadda wasu ke ganin cewa maimakon ya yi tsokaci game da gwamnatin Tinubu, sai ya yi tsokaci game da talakawan ƙasar. Wanda a cikin labaran namu za ku ji wato batu akan wannan batu na wato Buba Galadima wanda ya game da 'yan ƙasar ta Najeriya a cikin labaran namu na safiyar yau. Inda za ku ji cewa batu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar na wato kasafin kuɗin wato shekarar 2025 yake ci gaba da jawo cece-kuce a faɗin Najeriya da kuma Jamhuriyar ta Nijar. Wanda ba komai ne ya jawo cece-kucen ba sai yadda ake tunanin to ya wato kasafin kuɗin Najeriya zai kasance shi kuma na shekarar 2025. Wanda duk a cikin labaran namu za ku ji dalilan da ya sa wannan cece-kuce ake ci gaba da yi akan wato tsakanin Najeriya da kuma Jamhuriyar ta Nijar akan batun wato kasafi, musamman yadda wato 'yan Najeriya suka ga wato Nijar ta fitar da kasafin kuɗinta, wanda wasu daga cikin 'yan Najeriya babban burinta shi ne su ga wato ƙasar tasu su ma sun fitar da kasafi domin su ga wato irin yadda za su kalli gwamnatin. Wanda duk a cikin labaran namu za mu je ma ƙasar Isra'ila da kuma wato batu akan Falasɗinawa, wanda kawo har yanzu rikici bai ƙare ba tsakanin wato mayaƙan Falasɗinawa da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa da kuma mayaƙan Isra'ila da kuma batu daga wato ƙasar ta Amurka. Kai dai mai sauraro, ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka idan muka dawo muka kalli wato martanin wato Buba Galadima, wato ɗan jam'iyyar NNPP a Najeriya, ba komai yake bayyanawa ba sai illa batu ga 'yan Najeriya na cewa babu shakka 'yan Najeriya ba sa duban baya akan abin da ya faru da su, domin babu shakka idan suna kallon abin da ya faru da su, to fa babu shakka da ba a kawo irin wannan lokaci a ƙasar ba. Wanda babu shakka wasu da dama sun yi tsokaci game da wannan bayani, wasu kuwa sun yarda da wannan bayani, domin babu shakka da a ce ana duba ana kallon baya irin abin da ya faru, to fa babu shakka batun na Buba Galadima da ba a kawo irin wannan yanayi a Najeriya ba, domin babu shakka yanzu fatara da yunwa da kuma irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya, ga kuma uwa uba wato batu na taɓarɓarewar tsaro, wanda kawo har yanzu gwamnatin ƙasar ta Najeriya bata samu nasarar wato shawo kansa ba. Musamman idan muka yi duba a wasu jihohi da suka danganci Najeriya, wato jihar Zamfara, Kaduna wato da ƙasar da wato jihar Katsina. A Jamhuriyar Nijar ma kawo har yanzu batu bai ƙare ba, musamman 'yan ƙasar kuma musamman 'yan kasuwa, wanda wato a wannan kasafi wato na shekarar 2025 ɗin wato ake shirin batu akan haraji, wanda babu shakka wannan batun harajin ya ja 'yan ƙasar ta Nijar wato cece-kuce game ga gwamnatin CNSP, gwamnatin ceton ƙasa, gwamnatin wato Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani a Jamhuriyar ta Nijar.
Wanda babu shakka da dama daga cikin 'yan ƙasar a yanzu haka na ci gaba da yabawa wato gwamnatin CNSP ta Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, domin irin muhimman abubuwan da wato ƙasar ta Nijar tun bayan wato kafa wato mulkin soji a ƙasar ta Nijar ake ci gaba da samun ci gaba da kuma tagomashi masu albarkatu, musamman batu akan wato ci gaba, musamman idan muka duba akan haƙan man fetur da kuma sauran wasu abubuwa na ci gaba da wato gwamnatin soji ta kawo a ƙasar ta Nijar. Wanda yanzu haka 'yan ƙasar za ka ga ba abin da suke yi wa gwamnatin wato ta soji sai illa fatan alkhairi, duba da irin muhimman abubuwa da take kawo a ƙasar ta Nijar, wanda ka san cewa a da a baya wato an bar Nijar a baya, amma a yanzu haka Nijar ta fara farfaɗowa wadda za ta goga da manya-manyan wasu ƙasashen Afirka a nan gaba. Masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan a cikin labaran namu na wannan lokaci. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu.